تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي في السماء وملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في دهاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga mahalicin kowa da komai da miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa, mu ne muku sallama ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Sai a yi haƙuri, ni an ji abin kwatsam, an san ni mai ɗan taimaka ma malamai ne wurin ja musu baƙi, to amma kuma yau shugabanni sun ce in tsayu in ce wani abu. To a yi haƙuri da abin da za a ji. Muna addu'a Allah ya sa mu yi muwafaƙa ga abin da za mu faɗa, kuma ya mu faɗi abin da daidai wanda yadda da shi, kuma ya sanya shi a zukatan bayi don mu amfana gaba ɗaya. A yan uwa, taƙaice 'yan mintuna da muke da su kamin na yi magana akan fawaid al-infaq fi sabilillah, fa'idodi da ake samu idan ana ciyar da dukiya hanya Allah, a kashe dukiya inda Allah ka so. In Allah ya ce a kawo, a kawo. In ya ce a kwaso, a kwaso. To waɗanda ka kawowa su kwaso su bai, in ya ce su kwaso, to akwai fa'idodin da za su haɗu da su tun nan rayuwarsu ta duniya. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗannan bayin. Kamin wannan, zan yi addu'a ne da kuma roƙon addu'a ga 'yan uwa gaba ɗaya. Halin da muke ciki yanzu, muna cikin jarrabawa, muna cikin jarrabawa babba ta kashe-kashe, sace-sace, babu kwanciyar hankali, babu natsuwa, ga tsadar rayuwa, babu inda za a danna a ji sauƙi-sauƙi. To dama wannan Allah ya muna alƙawalin idan muka samu kanmu bijirarru ga rashin bin umarnin Allah da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zai jarrabe mu da irin wa'annan ababen.
Allah ran Allah yake cewa wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Wa bashir. Ya isa. Dama Allah ya alƙawalin idan aka ƙibin umarninsa, kowa ya kama gabansa, aka ƙibin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zai jarrabe mu da irin halin da muke ciki yanzu, kuma shi muke ciki. To wace ce mahita? Mu dawo mu bi Allah, mu dawo mu bi umarnin Annabi Muhammad, mu dawo mu daina tsinewa, mu daina addu'a Allah tsine ga shugabanni. Wallahi tallahi yana cikin abin da ya kawo muna mun ka ƙara faɗawa cikin jarrabawa. Makon shugabanninmu suna da laɓo, suna da illoli, mu dinga yi musu addu'a Allah ya dawo da su, ya aza su kan turba ta hanyar Allah da wadda za ta samu da suka mulki mu ji sauƙi, amma sai mu dinga tsine musu albarka. In ka ga wanga ya buɗe baki, Allah tsine mai. In ka ga wanga, Allah ɗebe albarka. In ka ga wanga, halan ɗiba albarkar da tsine gawa za ta dawo. Yanzu duk wahalar da muke ciki, suwa cikin wahala? Talakawa. Manyan suna Abuja, wani ma in ya ga Abuja ba ta mai haye jirgi ya yi gaba. To kai ko zuwa Sokoto ya zama maka aiki, ko zuwa Sokoto. To ashe me ya kamata? Mu dawo gwamnatocinmu daga sama. Wallahi mai ta addu'a bayyane da ɓoye, bayyane da ɓoye. Duk sanda ka yi ƙiyamun laili, ni yi ƙiyamun laili, ko ka yi karatun Ƙur'ani, ko ka yi wani aiki na alkhairi inda kake fatan ana karɓar addu'a, to ka roƙan ma shugabannin daidai, Allah ya sa su yi daidai, su yi muna abin da daidai, mu bar ne musu albarka. Ya Allah, ka kama hannayensu zuwa ga abin da daidai. Ya Allah, duk shirin da akwai na kuntata muna, Allah ka wargaje shi. Allah ka sa su yi abun da daidai zai kawo mana sauƙi ga rayuwarmu gaba ɗaya. Ya bayin Allah, ba da taimako, sadaka, ciyar da dukiya saboda Allah yana da fawa'id. Shi yasa musulunci ya kwadaitar da shi, ya kwadaitar ƙwarai. To tunda ya kwadaitar, ashe akwai romo. Musulunci bai ce ma ka yi abu bai faɗa ma abun da zai baka ba. Allah bai haka nan shi. Duk sanda Allah ce ma na sa ka ga assignment na baka, to sai ya faɗa ma in ka yi assignment ɗin na yadda ni ce, to ni ko ga sakamakon da zan baka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul ya ibadiyal ladina amanu qul li ibadiyal ladina amanu.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Nan da Allah ya ce sai kira bayi ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. Ya ku bayina suka ji tsoron ku bayina suka yi imani da ni, to ku ji tsoron Ubangijinku. Kamar mun ce to in mun ji tsoron Ubangijin me za ka yi mana? Sai Allah ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata fi hadhihi duniya, a cikin wannan rayuwar ta duniya. Ya kyautatawa a wurin Allah? Yin aiki irin wanda Allah ya ce a yi, yin aiki irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da shi. Suna da kyakkyawa tun nan duniya, za su samu rayuwa mai kyau, kuma su je lahira Allah ya yi musu sakamako irin wanda za su gamsu su ji daɗi da shi. Ashe Allah bai baka aiki bai faɗa ma abin da zai baka ba. To ya bayin Allah, taimakawa ka fitar da abin da Allah ya hore maka. Duk bawan da a saman ƙasa, Allah ya san nauyin ni'imar da ya masa, ya sani, ya san nauyin ni'imar da ya masa, ya san abin da ya bashi, kuma shi ya san abin da kake iya yi. To Allah ya muna ni'ima, kuma babban ni'ima da ya muna, in ka cire musulunci, to ita ce ni'ima ta dukiya. In ka cire musulunci, babu wata ni'ima da ta hita dukiya.
Dan sai da ita aka komai. Yanzu wa'azin gada muka to in babu kuɗi zai taho? Zai taho? Yau haka dai motocin ga ai ba ruwan wawa aka samu su mu hayo su mu taho ba. Ko ruwan wawa aka sawa ko abincin gada mun kaci zuwa ɗaya an kai an kwaso shi kuɗi an kai. Ashe ibadan ma gaba ɗaya yanzu in babu to tuntan in babu kuɗi ba za ta yi daɗi ba. Ana son yin ta aka bari. Ashe dukiya kuɗi babban ni'ima ce da Allah ya yi muna wadda da ita za mu yi amfani mu ci mu yi achieving goal na rayuwarmu, duniyarmu da lahiranmu. To amma kash, ko mun jahilci fa'idodinta ne, ko shaidan ne ya kato kato ya hana mu. Kaga in an ce a taimaka ma addini kaga muna kasala, in an ce a taimaka ma addini kaga muna bujirewa, in an ce a kawo a taimaka ma addini kaga muna kau da kai. In ma mun kokarta mu ɗobo kaɗan sai mu bada, amma wurin haraka tamu da ta shaye mu duk yadda aka yi mu yi abin da muka son mu yi sai mun yi, sai mun yi. Don haka cikin fa'idodin sadaka da bawa in yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane bawa kullum mri'in fi tahti zilli sadaqatihi yawma mahshar hatta yufsalu bainahum. Kowane bawa yana ƙarƙashin sadakar da ɗunwa sadakar da ya yi a duniya, ran da aka tashi ranar ƙiyama, ran da zahi ya kai zahi. Wai kun san zahin ƙiyama? Kun san irin bala'i wanda ake ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya misalta muna irin yanayin zafi yadda za a kusanto da rana kusa da kwakwalen bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a taho da rana, za a kusanto da ita tsakaninta da mutane ƙadaru milin, gwargwadon mil. Shi mil kuma a larabci malamai suna cewa wannan maciyin da mata suke shahawa mil ake ce masa. Kuma mil irin wanga da muka sani na musafa na tafiya. To kowane ka ɗauka, in dai an ce za a zo da ita gwargwadon ɗan wannan maciyin da mata ka shahawa, kai ko wanga na tahiya namu aka ce mil ɗaya tsakaninmu da rana, yanzu mu ji irin inda take da irin zahin da muke ji, a ce an zo da ita da mu da ita ba a wuce mil ɗaya ba, ya zahin zai kasance? Toyuwa, toyuwa. Shi yasa annabi ya bada misali ya ce za ka ga zuwan wani sai ya kawo mai ya mai linzami, kuma ba na kowa bane, ruwan jikin shi ne ka tsiyaya. To amma wanda ke bada sadaka, an ce ka bada sadaka, ka basuwa, ka taimaka ma addini, wannan sadakar zakabai ran da ake wannan cikin bala'in na zahin rana, sadakar za ta zo ta yi maka ɗunwa, ta yi maka kariya. Mutane na can waɗanda ba su yi sadaka ba suna wai suna cikin bala'i, amma kai sadakar ka ta yi maka ɗunwa, kai jiran ɗaya aka yi a kawo gare ka a ƙare, insha Allah za ka samu nasara, kuma insha Allah za ka samu tuke mai kyau. Amma an ce a kawo, an ce a yi, sai ka ga muna ruwa. Duk wani musulmi babban guri ne ya ga ya shiga aljanna. Duk musulmin ƙwarai babban guri ne ya shiga aljanna, babban guri ne ya samu kubuta daga shiga wuta ranar kiyama. Amma duk abin da za ka haɗu da shi na nan rayuwar duniya na matsaloli mai karewa ne, ɗayan biyu ne, ko dai a wayi gari kai ka tahi ka bashi, ko a wayi gari matsalar ta gushe ka dawo ga irin yadda kaka son Allah ya barka ya barka. To amma kiyama in an tai an tai ne, in an tai an tai kuma ba a gyara. Don haka cikin fa'idodin sadaka wannan yana ciki. Cikin fa'idodin sadaka, duk abin da ka ciyar Allah zai dawo ma da shi. Tun nan duniya zai baka, sannan kuma ta a ci gaba da renonta. In ka te za a baka, da za ka goraci duk abin da ka mallaka a rayuwarka ka ba sai sadaka. Alaran makamin mu kawo hadisi, Allah yake cewa wa ma anfaqatum min khairin,
وما أنفقتم من خير فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Duk abin da ka ciyar kana lungu ka kai da manin in zaka ba da sadaka sai ka hito kowa ya gani. Duk abin da ka ɗauko ka bai Allah ya sani, Allah yana sane da shi, kuma ya maka sabin ɗi ne, kuma zai dawo ma da shi. Nan in ka ba da 10 Allah zai linka maka, za mu faɗa. In ka bai Allah ya sani zai dawo ma.
Wannan ya nuna maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana, ma min yaumin yusbahu nasu fihi illa wa malakani yunadiyani. Babu wata rana da bayi za su wayi gari, mutane, face kowane yana tare da mala'iku guda biyu za su yi kira. Ɗayan zai ce, Allahumma a'ti kulla mumfikan khalafa. Zai ce, ya Allah, duk wanda yake ciyar da dukiya tai, yake ba da sadaka, ya Allah ka maye mai. In ya ba da 10, ba shi 20. In ya ba da miliyan 1, Allah yana iya ba shi 10. Mala'iki zai ma addu'a. In ka bai, sai mala'iki ce Allah a mai alinka mai abin da ya bai. In ka ba da 10, sai an ka baka 20. In ka ba da 20, a baka 40. In ka ba da 50, a baka 100. In ka ba da 100, a baka 200. In ka ba da miliyan 1, a baka miliyan 2. Addu'an mala'iku ba su saban Allah ba. Ta yi taka ba, ta yi taka. Kuma aiki alkhairi suka yi maka, kai baka san suna addu'a ba. Cikin addu'a wadda aka fi karɓa, a yi ma addu'a baka ma san ayi ba. To mala'iki zai ma addu'a ba ko san ya addu'a ba, kai dai sadaka ka ba da. Ɗayan kuma zai ce, qala al-akhir Allahumma ati mumsikan talafa. Ɗayan zai ce, ya Allah, duk wanda ka riƙewa in an ce a ba da sadaka bai bai, ya Allah ka haɗa shi da hasara. Allah in ya samu kaka koma ba, sai ya ƙare, sai ya ƙare. Ka samu ₦500, an ce a taimaka, ka kasa ɗebe ₦5 ka bai, sai Allah mala'iki ya addu'a ce Allah ka a koma bashi wata, a bashi sai ta ƙare, ka a ƙara mai. Da Allah an yi asara ko ba ya asara ba? Wanda in ya samu kuɗi wasu ba su tahowa sai ya kashe, yoshi zai tara kuɗi? Ana tarawa? Ko ɗan kasuwa ka zuwa duk ribar da ya samu ya canye kan da a kamo, bai samu kuɗi wallahi, wala bai samu. To yin rashin rowa zai ja ma wannan. Yin sadaka zai sa Allah yi ta lillinka maka, yayi dukkan yi sai Allah ya ce a linka maka. Muda'afa. Akwai kuma me muda'afa, a lillinka maka linkin ba linkin, Allah ɗaya san adadi gwargwadon niyyarka. Duk wanda ya ce Allah zai linka masa. Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Mace dai. Allah subhanahu wataala nan sai ce ya taho yana kawo mana misalai ga waɗanda suke bayar da dukiyoyinsu sadaka. Allah ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, ba dan riya ba, ba dan a ce suna yi ba, sun yi tsakaninsu da Allah kuma don Allah. Dan nan na matsalar take. Zai zo ya ba da kuɗi da yawa ba dan Allah ya ba. In mutane sun yaba sun yaba, shikenan. In ya samu yaban ya samu, in bai samu ba ya tashi zero. Amma in kai yi saboda Allah, da ayabe ka da ka ayabe ka duk ɗai. Kai dai abin da aka so, i'mal li nafsika salihan la takhtafid bi zuhuril qila fil anami wa bi zuhuril qila fil anami la fannasu la yurja shima'u qulubuhum la budda min muthna alayhi wa qali. Wani mai hikima ka cewa i'mal li nafsika salihan, kayi aikin ƙwarai dan kanka, kakka damu, kai dai in za ka yi, kai don Allah. La takhtafid, kada ka waiwaya baya. Kakka waiwaya ka ce zan kai hange ni mutane ka cewa kan abin da ni ake cewa, in dai ka san aikin nan na ƙwarai ne. La taktafi bi zuhuril qila fi anami wa qali, saboda maganganu da za su biyo na mutane, wani ya yaba, wani ya soka, wani ya bata, wani ya yi kaza, ya ce kakka waiwaya. Fannasu la yurjashi ma'u qulubuhum, babu sanda za ka wa mutane daidai. Ko akwai sanda za ka wa kowa daidai? Wallahi babu sanda za ka wa kowa daidai. Duk sanda ka ce kowa sai ka mai daidai, to kai sunanka halakakke. Babu.
Da haka wai cewa a kai dai in ka san abin nan yadda Allah ya ce ka aikata, yadda annabi ya aikata ka aikata, duk mai bacin ka kakka damu da shi, kakka damu da wannan. Labudda min musna alayka wa qali. Tabbas duk yadda ka lalace sai an samu sun yabe ka, duk yadda ka zanna kirki sai an samu wanda ka bacin ka, sai ka yi kowa zama lalatacci. In ko wallahi duk sai ka gama rabewa ka bashi ka ta yi ce almubazzarin banza. Eh, mu muna cin banza, mun ci banza, to sai mu faɗa min, to mun rage, mun rage. Ka ba su a gaba ɗaya ka wuce, ya ce wawa kawai mun zauna, mu wallahi zama ɗaya muka yi mu canye shi ba shi tunda bai ganewa, mu duk yau ya canyewa za mu yi. Yabon kai ko suka kai, ashe babu yadda za ka wa mutane daidai, kai abin da a daidai ni Allah ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba. Allah ce kamar ƙwaya ce ɗaya, ƙwaya guda ko wace iri ka ɗauko, ko ta shinkafa ko ta maiwa, ko ta alkama ko ta mi ko ta mi, ka ɗauko wanda za ka ɗaukowa, ko ta intaya ko mi wadda za a shuka, ko ta wake ko mi ne dai wanda za a shuka, a shuka ta ta fito. In ta fito tana aihuwa, tana aihuwa. Yanzu misalin shinkawa in ka sa ta, in ta yi kyau kwara ɗaya ko biyu an ka sa an ka bari an ka gyara, za ta kai ta yi ma ta aihu hannunka wanga, in dai ta samu kulawa sai ka yi kamar kana yake jan ta, ta aihu, ta aihu, ta aihu, ta aihu, ta aihu. To irin ƙwaya ɗaya da kasa aka gyara ta fito da kara bakwai, kowane karen nan guda cikin bakwai ɗin nan yana ɗauke da ƙwaya gudan nan da kasa irin ta guda 700. Guda ɗari nawa? Kare bakwai, kowane da ƙwaya 700. Nawa za su kama? Eh, ok, kowane ƙwaya 100 ne, kowane yana da ƙwaya. Matsalar zai fi kuna malam fi kamar masalar habbatin amara saba sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Na'am, tayyib. Kowane ƙwaya ɗaya, kare ɗaya yana da ƙwaya 100, guda bakwai kenan ko? To in ka haɗa su sun baka ƙwaya nawa? 700. Ƙwaya nawa ka sa? Don Allah wai wacce riba, wacce riba, wacce riba? To ina kuke? Ba riba muka san ci ba? Wa bai son tara kuɗi nan? Ina wanda bai son tara kuɗi? Akwai wa bai son aljanna nan? Kowa na son aljanna? Muna son aljanna? Kowa na son aljanna? To in kowa na son aljanna, duk wanda a wurin gado wanda sauti ka kaima yawa Allah alkawali, in Allah ya ba shi dama layyar gada muke tunkara zuwa kwana 10 wani abu nan, layyar da ka yi, dabbobin da ka yanke, da naka, da na matanka, da na mahaifanka, da na ɗiyanka, da na masoyanka, da duk wanda har tare da kai ina jin maganarka, ka yi ƙoƙari ka tattaro ka kawo ma ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, ka kawo mata, Allah zai lillinka maka. Kai da ka sai rago 100,000, ko ka sai maraƙi 500,000, ko ka sai raƙumi miliyan 1, baka ji ciwon cire miliyan 1 ba, ka sayo raƙumi ko 500,000, ka sayo nagge ko sa ko 100,000 ko 200, ka sayo rago ko 50,000, ka sayo akuya ko 30,000, ka sayo ɗan taure. To da Allah watan na haka jin ciwon ka ɗauko ta inda za a kai a gina masallatayye, a gina jami'o'i, a ta yadda Manara TV ana sa malaman addini suna karanta suwa kullun 24 hours. In wanga ya hita, wanga ya zo, in an ka cire wanga a sa wanga, kowa qala Allahu qala Rasul. Duk wanda za ka ba fata ba ta kai ka bashe ta nan ba, kowaye. In ma yana da nauyi gare ka, ka sai watat don ka shiga cikin me, cikin wa'anda Allah zai lillinka ma. Yanzu ya sai wata ka 2,000, Allah zai linka maka. Kila ka ba mu hata, ka ba ƙungiyar Jama'a to Izalatu bai hata 100, da kai da duk wanda kaka ganin kana da iko ka kwato. Ai bayan an baka kai wadda ka yi, addalu alal khairi, addalu alal khairi. Iske tsohuwan nan ta ka ce inna ba mu hatan nan, lallabata imata magiya Haba inna, ai sadaka ke ci abin da aka yi, kwato ta la irin ladar da za a baka, za a bata ita za a baka. Da haka ya bayin Allah, mu daina wasa da irin wannan damar. Dama ce guda kilo daga shekara sai shekara. Ba mu da mahi yawa manyan hanyoyi da muke cewa mu bi da a taimaka ma addini a gwamnatinmu ta Najeriya. Addini yana da budget ne? Addini na da budget? Kun ga bai da budget. To wa zai zo ya muna ba mu ba? Wa zai zo ya muna ba mu ba? Muna za mu yi. Don haka ya bayin Allah, addinin nan mu sani cewa tun da Allah ya danka shi hannayenmu, to mu tsayu mu yi abin da muke iya yi. Allah ya san abin da muke iya yi. Wallahi in muka yi wasa muka cutar da kanmu, mu muka cutu. Wallahi in muka yi wasa mu muka cutu. Alhamdulillah, la fakara, wannan ƙungiya da shugabanninta su Imam Abdullahi Balalau da mambobi ne da escort ne, Allah ya kara mana su albarka. Ko makiya suna yabo ai, ko makiya aiki aka yi ƙasa wani zaɓe ya tike ya ce kowa na gani. Kai wallahi ka san izala aikin da ta kai, in baka bada wata ka ba an kwari ka wallahi. Kuma wallahi ka sani ko baka bai ba sai an yi, baka bai ba an basuwa. To shiga ka bai a baka lada a tahi da kai. Cikin fa'idodi da aka samu in an yi sadaka, sadaqatu jariyatin ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa rayuwarsa ta ƙare ya koma hannun mahaliccinsa, duk aikin da yayi an yanke, an rufe fayil ɗin, an rufe mi kamar mutum na aiki ne ya ritaya, ba haka haka ya aje ba, eh haka haka ya aje kawai shikenan. To da mutum ya mutu an riga an rufe fayil ɗin, shi ya ritaya daga sabon aiki an ƙare, babu wani aiki da zai sake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa min thalathin, sai dai wasu nau'in kalan ayyuka guda uku wanda duk mutum sanda yana raye yi su, to ko ya tai kabari, ko ya tai kabari, account ne alan na zuwa yana tafiya, yana can kabari, amma account ne duk lokutan da aka yi amfani da wannan abin sai ya ji alat, alat na can na faɗawa, yana can yana faɗawa. Ko yanzu da Allah ba kowa na son ya ji alat na faɗowa daram, sai ka diba haga 100,000 daram, miliyan guda daram, miliyan 3 daram, sai haga mutum na jiki ne yana kyalkyali yana jin daɗi da sauransu. Allah ka raba mu da talauci. Don haka sai annabi ya ware su a ce sadakatun jariyatin, ka yi sadaka mai gudana. Wace sadaka ce mai gudana? Yanzu irin wata gada ake karɓa ga sallah, ai kun ga ababen da ake ginawa. Ni ban tai masallacin nan namu na Abuja ba, amma nan wasu ku sun tai. Eh, ina ganin ko tai masallacin nan ya san masallacin ya kai masallaci, ya san ya kai masallaci. Kuma da wayannan kuɗaɗen hatun layyan nan da kuka bai aka gina shi. Yanzu ka san sanda masallacin nan zai roshe? Bi iznillahi sai an busa, bi iznillahi sai an busa ƙaho. Duk wanda ya yi sallah ciki sai an baka lada. Duk wanda ya yi sallah ciki, watan nan da ka bai ta dan taure, kakkare na abika dan taure ta dan taure nan da ka bai da aka sai 300 can da ban sani ba yanzu. Duk wanda ya sallah ciki sai an baka lada. Bata zan saka da jariya ba. Naman nan da ka canye ya tahi ko bai tahi ba? Ya kare, an kare, an kare, ki kenan ka ci daɗi, an ci daɗi, ɗiyanka sun ci, an ci, ka ba masoya da wanda aka so, an canye, an tuce. Amma watan nan tana can ana tara maka. Don haka ya bayan Allah, wannan mu ɗau alƙawalin cewa za mu ba da sadakokin hatun layyanmu ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma ku ci gaba da wayar da kan al'umma su gane mahimmancin ba da wannan sadaka gare su da kuma addini. Ba mu da wata hanya ɗaya wadda muke tinƙawo da ita hiye da wannan a izalance mu ba mu da, dan gwamnati ba mu da wani abu da taka badawa sai in ta ga dama ta tallafa ne. Ina fata an gane. Sakatare ya yi tsaye kuma lokaci ya yi. Abin da muka faɗa daidai daga Allah ne, kurakuran da muka yi Daga gare mu ne, daga shedan. Ya Allah, ka share shi cikin zukatan mutane, mu kuma ka yahe muna. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi alaramma.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya isa. Allah ka ba mu ikon aikata abin da aka umarnin mu da kuma abin da addinin mu ya tsara mu aikata. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.